Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. To kamar da yadda yake al'adarmu, yau ma gane da wani sabon labari mai suna Bani da Gata. Bani da Gata wallafar Zulfa'u Sa'id Ibrahim ne, wadda aka fi sani da Matar Sayyadi. Kuma duk wanda ya san littattafanta ya san ita ma bata kawo labarin banza. Labaranta suna da matuƙar impact, suna da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da ilmantarwa. Da fatan za ku kasance da ni a cikin wannan labarin domin jin me ya ƙunsa. Ga dukkan alamu dai daga jin takensa, kun san yana ɗauke da darussa masu dama. To, labarin dai ya fara kamar haka. Bismillahi Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na ɗaya. Garin ya yi lub-lub cike da ni'ima, ga wani ɗan sanyi-sanyi da ke busowa game da ƙamshin ƙasa sakamakon hadarin da ya haɗu sosai. Kowane irin lokaci ruwa zai iya tsugewa. Gefe guda kusa da wata tarin bola da ta yi tsini, wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce shekara 10 ba duƙe a wajen. Sai rawar ɗari take yi sakamakon wani hadari da ya haɗu da iska da kuma sanyin da ke biyo iskar. Gashi ba wani kayan arziki ne a jikinta ba. Wannan yarinya da ko ɗan kwali babu a kanta, sai uban tulin gashin da ya zubo har kafaɗinta. Yar ƙaramar shimives ce a jikinta, sai wani koɗaɗɗen wando da ya yayyage ta wajen ɗuwawunta da kuma gwiwar wandon. Shi kanshi wandon iya ƙorinta ya tsaya. Haƙwaranta har kaɗawa suke da juna saboda tsabar sanyin da take ji. Gashi kuma dama da ɗan zazzaɓi a jikinta. Take ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya, cikin abin da bai fi minti ɗaya ba, wannan yarinya ta jiƙe sharkaf. Da gudu ta miƙe ta yi bayan wannan tulin bola da ke cikin wani rusasshen kango da kaɗan yake jira ya gama rushewa, sakamakon wannan uban bola da ake zuba a wajen. Sai dai inda baiwa Allah na ta koma bai hana ruwa dukanta ba, domin babu wajen da za ta iya gujewa ruwan a wajen. Haka nan ta ci gaba da tsuguno a wajen kusan kimanin awa 2 kamar ruwan nan ya tsagaita. A wannan lokacin kuwa har kakkafewa take yi saboda tsabar sanyi. Gashi magariba ta gabato. Tana nan kwance a wajen ta soma jin takun tafiyar mutane, ga dukkan alamu masallaci za su je. Dan leƙo da kanta ta yi ta wani huji tana kallon mutanen da suke wucewa tana addu'a Allah ya sa ta ga Hamdan. Addu'a ta ta karɓu, sai dai kash tare suke da Uncle Sauban, kamar yadda ta ji Hamdan ɗin na kiran shi. Ta yi ajiyar zuciya tare da koma ta lafiya a wajen, kasancewa ta riga da ta haƙura da abincin yau. Wasu siraran hawaye suka shiga zarya daga idanuwanta. Ta saka bayan hannunta ta share tana faɗin, Allah ni ma ka bani mama da baba kamar kowa. Ni bola ce ta haife ni, kuma bola ta ba ta bani abinci mai kyau, ba ta kai ni makaranta, ba ta saya min kaya masu kyau, kuma ba ta wanke min jikina. Mutane ba sa so na. To me yasa ni ma ban zama bola ba kamar yadda mamana take? Mutane haka suke kira na ‘yar bola, kuma wai ba ni da gata. Allah ni ma ka mayar da ni bola kamar yadda mamata take, ni ma ne ta girma kamar ta. Kowa baya so na. Hadam ne kawai yake so na. Tana nufin Hamda. Shi ke san min abinci daga gidansu. Shi ya kawo min wannan kayan da ke jikina. Allah ni ma ka mayar da ni bola kamar mamana, saboda mutane su daina guduna. Ta faɗa hakan ne tana kuka, domin a nata wuta, bola da take wajen ita ta haife ta. Ita ce uwarta, ita ce ubanta, saboda kuma jama'a na kiranta ‘yar bola, sai take ɗauka ‘yar bola ce mahaifiyarta. Ita kullum burinta ta zama bola, don ta magana da mahaifiyarta su ma su koma gidansu. Har an idar da sallah, kasancewar haɗa sallah aka yi, tunda kowa ya shige gida sai garin ya tsit. Ga shi dama ruwan ba ɗaukewa ya gaba ɗaya ba, har yanzu ana yayyafi, kuma alamun ruwan sake tsugewa zai yi. Don irin ruwan nan ne da ake kwana ana tsuga shi. Dan tana riƙe cikinta tana kukan yunwa, har bacci ya gaba da ita a nan wajen. Sauro na zuƙar jininta. Can cikin baccin nata ta ji ana dukan ƙafafunta a hankali tare da kiran sunanta. Wanda Hamdan ne ya raɗa mata sunan, wato Binti, Beauty kenan. Beauty ne bata iya kira ba take cewa Binti. A da idan wani ya tambaye ta meye sunanta, cewa take ‘yar bola, kamar yadda ta ji mutane suna faɗi. Idan aka ce mata ‘yar bola ba suna ba ne, sai ta ce Binti, wato Beauty. A hankali kuma sunan nata ya koma Binti, wasu kuma su ce mata Binti ‘yar bola. A hankali take buɗe idanuwanta har ta buɗe shi tas a kansa. Duk da akwai duhu ta shaida shi, domin ƙarfe 9 ta wuce na dare.
Ta kai hannu ta shafi fuskar shi tare da faɗin, "Hadan, ina ta jiran ka, yunwa nake ji. Na gan ka za ka masallaci kai da Uncle Saban. Har na cire rai za ka kawo min abinci." Beauty, ni ma hankalina yana kanki. Ina ta so na fito. Amma Mummy ta ƙi barin sitting room ɗin balle in fito in kawo miki food ki ci. Now wash your hand with this detergent and water before eating. It's very good hygiene. Understand? Faɗin wani kyakkyawan yaro da ba zai wuce shekaru 13 ba. Ita dai Binti ba ta san ma me yake cewa ba. Ƙoƙarinta kawai ta karɓi takeaway ɗin da yake hannunsa. Shi kuma ya ƙi bata wannan damar. Hey, easy mana Beauty. Zan baki, amma firstly sai kin wanke hannunki. Saboda gudun cuta. Our teacher always tell us that we should wash our hand before eating. Saboda haka, ga ruwa da detergent nan, ki wanke hannunki, sai in baki Irish and plantain ɗin ki ci. Ya faɗa haka ne tare da jawo hannunta ya zazzaga mata detergent ɗin, tare da ruwa. Sai da ya sa ta ta wanke hannun nata sau bakwai, kana ya miƙa mata takeaway ɗin tare da fork na roba. Cikin sauri ta karɓa ta soma ci. Shida shida take haɗawa har ta cinye tas, kana ta yadda cokalin tare da saka hannu ta siɗe robar tas, sannan ta yar, sannan ta saki wata ƙatuwar gyatsa, ta koma ta kwanta a nan ƙasan wajen tana mai da numfashi. Imagine, how can a human being live and survive here? Allah, na gode maka da ni'imar da kamun. Hamdan ya faɗa hakan yana mai ƙarewa Beauty kallo cike da tausayi da har bacci ya soma ɗaukar ta. She's very beautiful with long hair. Who must be her parent? Why is she alone in this garbage? Da ni babba ne da sai na nemo mata iyayenta, ita ma ta rayu da su kamar ni da Momi da Abba. Hamdan ya sake faɗi yana mai shafa dogon gashin da ke kanta, da ya yi dukun-dukun har ci kurkuɗewa yi, yana so ya koma dada. Ganin da ya tayi bacci sosai, sai ya fito da zanin gado daga cikin leda da ya zo da shi, ya rufa mata, tare da kunna mata maganin sauro da laita, duk da ya san babu abin da maganin zai kare mata. Don ko ƙamshin Super Kill aka saka a wajen, ba zai hana sauro cizonta ba. Don sauran zamanin nan kana jan bargo su ma suna ja. Kamar zai hawaye ya miƙe tare da barin wajen, ya lallaɓa ya tura gate ɗin gidan ya shiga. Har ya shige ɗakinsa tare da hawa sama, sannan ya saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "Thank God, nobody saw me." Washe gari. Sai da rana ta fito sannan Binta ta farka tana miƙa gami da doguwar hamma. Gashinta da ya barbazo ya rufe mata fuska ta mayar da shi baya tare da janye zanin gadon da Hamdan ya lulluɓe ta da shi. Kana ta miƙe tsaye, idanuwanta ya sauka akan pure water guda da brush da makilin akan wani bulo. Wajen ta nufa domin ta san Hamdan ne ya aje mata su a wajen. Dan ya ce mata kullum ta tashi da safe ta riƙa alwala tare da wanke bakinta da brush, da har koya mata yadda ake brush ɗin yayi. Brush ɗin ta fara yi, kana ta yi alwala, ko in ce shirme, domin ko alwala ba iyawa ta yi ba, balle a kai ga zancen sallah. Bayan ta gama alwala da brush ɗin, ta zo ta hau kan wannan zanin gadon ta soma sallah. Haka nan ko ɗan kwali babu a kanta, sai wuyagen gashinta. Dungura dungurar banza ta yi, domin sallah ma daga sujada aka fara, sannan aka ɗago aka yi ruku'u, kana aka ƙara tafiya sujada. Haka dai ta duddungura har ta kammala, kusan raka'a 10. Ta fito ta haye kan bola nan tana faɗin, "To mama, zan tafi in nemi abincin da zan karya da shi, tunda dai ke ba kya so na. Na san Hadan ya tafi makaranta. Uncle Sabon ba zai bar shi ya kawo min abinci ba. Zan je na nemo da kaina." Tana gama faɗin hakan ta soma saukowa daga can saman bola. Kallon gefen damanta ta yi, idanuwanta suka sauka akan wani tsoho tukub, gashin safari fat har kafaɗa. Hannun shi kuma riƙe da sandar da yake dogarawa, yana mata murmushi. Da sauri cikin zumuɗi ta ƙarasa wajen shi tare da faɗa jikinsa ta ruƙunƙume shi, tana faɗin, "Kaka!" Sai kuma ta fashe da kuka tana rungumarsa. Shafa kanta wannan tsohon ya yana murmushi tare da faɗin, "Haba Bintin Hada, meye na kuka? Ba gani na dawo ba? Guduwa za ka sake yi ka bar ni a nan. Babu wanda ke so na. Yara suna tsokana ta, ba na samun abinci. Hadan ya je makaranta, yanzu ma ban karya ba." Faɗin Binti. Ki yi haƙuri Binti, komai ya tsanani yana tare da sauƙi. Wannan waje da kike shine kaɗai mafita a gare ki. Yanzu duk bayanin da zan miki ba za ki taɓa ganewa ba, don ƙwaƙwalwarki ba za ta ɗauka ba. Amma ki yi haƙuri, ina mai tabbatar miki maƙiyanki sai sun rusuna a gabanki. Sai kin zama fitila mai haskakawa. Ki yi haƙuri ki daure ki ci jarabawarki, tunda har Allah ya raya ki a cikin bola, tun kina ƴar ƙanƙanuwarki har zuwa yanzu. To lallai Allah yana so ya nuna magautanki ishara da isarsa ne. Lallai Ubangiji shine ke rayawa da kashewa. Sam Bintu bata fahimci ko kalma ɗaya daga cikin maganganun kakan nata ba, sai ma jefa masa tambaya da ta yi.
Kaka, yaushe zan zama bola irin mama kowa ya daina tsanata? Tsohon ya yi murmushi tare da faɗin, Bintina, ba za ki zama bola ba, sai dai insha Allahu za ki zama abin kwatance a cikin al'umma. Tabbas sai maƙiyinki sun duka a gabanki. Tabbas idan rana ta fito tafin hannu ba zai iya kare ta ba, Bintina. To kaka, yaushe ne ranar za ta fito? Kuma yaushe ne zan zama abin kwatance? Binti ta kuma jefa masa tambaya. Ranar na nan zuwa, Bintina. Ki je Allah ya albarkaci rayuwarki. So nake ki yi gwagwarmaya ta yadda nan gaba komai zai zo miki da sauƙi. Faɗin kaka. To kaka, bari na je ne bara na samu abinci, yunwa nake ji. To Bintina, Allah ya sa a dace. Yana gama faɗa haka Binti ta bar jikin shi tare da gangarowa daga kan bola. Sai da ta sako gaba ɗaya ta ɗaga kanta sama, sai ta ga wajen wayan ko alamar kaka bata gani ba. Ta yi murmushi tana faɗin, kaka ya ƙara guduwa ya bar ni. Sai kawai ta juya ta soma tafiya tana ‘yan tsalle-tsalle, gashin kanta na sama yana ƙasa. Wasu dandazon almajirai ta gani sun yi layi suna karɓar sadaka, ta ƙarasa ita ma ta shiga layin. Sai rage saura su huɗu abin sadaka ya ƙare. Ta ɓata fuska tana kallon sauran ukun da su ma ba su samu ba. Ɗaya daga cikinsu mai dogon goshi ya kwaɗa mata ɗan canan da ke hannunsa tare da faɗin, shegiya ‘yar bola mai baƙin jini. Ke ce kika sa ba mu samu sadaka ba. Bar nan ko in zane ki. Yaron ya faɗi yana yowa kanta kamar zai mazge ta. Da sauri Bintu ta ja baya tare da barin wajen. Idan da sabo Bintu ta saba da hantaran mutane. Wajen wani mai shayi ta ƙarasa ta rakuɓe tana kallon jama'a da ke wajen suna shan shayi. Wani ɗan tsamararren gaye ne kai shayi bakinsa, idanunsa suka sauka akan Bintu da ƙan da ita tana haɗiyar yawo. Aiko ya fesa da shayin bakinsa tare da faɗin, ɗan Liti. Wannan wani irin iskanci ne zaka riƙa bari irin waɗannan yaran suna tsaya a gaban mutane in suna cin abinci? Wannan ai iskanci ne. Yanzu haka ji ne kamar ma na amayar da hanjin ciki na wallahi. Ɗan Liti ya zagayo tare da kama hannun Bintu ya murɗa da ƙarfi yana faɗin, dan iyayenki mata ba na hana ki zuwa wajen nan ba. Shegiyar yarinya kawai mai ɗan banzan nacin tsiya. Ni anya ma yarinya nan ba aljana ba ce? Shegiyar yarinya tun tana da shekara 3 take rayuwa ita kaɗai akan bola, kuma ta rayu har izuwa yanzu. Ni wallahi ma tsoro take bani yarinyar nan. Sai shegin kyau kamar ita tai kanta. Kai ko ɗali ta ai Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Ba abun mamaki ba ne dan ta rayu ita kaɗai a saman bola. Kai dai idan zaka taimake ta ka bata biredi da shayi to ka bata. Ba wai ka tsaya kana wani surutan banza a wajen ba. Faɗin wani mutum da ke cin taliya 'yan yara wato indomi. To ba zan ba da ba, in kuma kai ka bani jari sai ka ɗiba ka bata. Faɗin ɗan Liti. Yo to ai abin da zaka ce min kenan. Ke yarinya zo in ga wannan saurar taliya ki cinye kin ji ko? Cewar mutumin. Idan wagaɗiya ta ci taliyar nan cikin roba ta Allah shi gwada maka yau, sai dai ka juye mata cikin leda. Faɗin ɗan Liti. Haka ka ce ɗan Liti? Awo walla! Ɗan Liti ya faɗa yana buga cinya irin na ‘yan daudu. Shi dai mutumin ya girgiza kai sannan ya ɗauki leda da aka ɓare indomi ya juye mata a ciki ya miƙa mata. Da sauri Binta ta karɓi leda. Nan wajen ta tsaya ta yi loma biyu ta cinye ta tas sannan ta zuba wannan bawan Allah idanu alamar neman ƙari. Da gudu ɗan Liti ya biyo ta tare da faɗin, bar nan ko in halaka ki wallahi. Gudu ta yi sosai duk da ɗan Litin ya daina binta amma bata daina gudu ba. Sai da ta ga ta yi nisa sosai sannan ta tsaya tana mai da numfashi. Haka ta yi ta gararan ba a cikin unguwanni, duk inda ta je kyamata ake, musamman wajen masu sai da abinci. Idan Allah ya bata sa'a wani ya ci ya rage ta yi wuf da shi ta cinye, idan kuma aka kama ta ta sha kirɓa. Haka ta yi ta yawo, ga rana ga ba takalmi sannan ba ɗan kwali a kanta. Hata kayan da ke jikinta ma ba na kirki ba ne. Sai da rana ta faɗi, kana Binta ta dawo wajen bolan nan, ta zauna tana sauke numfashi. Bakinta duk ya bushe, sosai take jin ƙishirwa. Ta kalli himilin bolan nan tana faɗin, mama, yau ban samu abinci sosai ba. Yunwa nake ji, ina jin ƙishi sosai. Daga bayanta ta ji an saka hannu an rufe mata idanu. Wani farin ciki ya lulluɓe ta, ta ce, Hadan, kai ne ko? Na san kai ne. Ai kai kaɗai ne kawai kake zuwa wajena. Ya zagayo yana faɗin, au, yau ma kin je yawo ko? Ai tun ɗazu nake ta neman ki. Na kawo miki abinci ki ci ban ganki ba, na bawa kare ya cinye. Ta yi ƙwalƙwal da idanu tare da faɗin, Hadan yunwa nake ji, don Allah ka bani abinci. Yau na yi bara ban samu ba, ina jin ƙishi sosai, zan mutu. Sosai tausayinta ya kama shi, ji yake da ma zai iya convincing ɗin momi ta yadda Beauty za ta dawo gidansa da zama, amma ya san ko mutuwa zai hakan ba zai faru ba. Ya juya ya ɗauko na ɗan ƙaramin basket da ya zo da shi ya ɓoye a bayan wani bulo, sannan ya ajiye a tsakiyarta. Da sauri ta so miki ciniyar buɗe abin da ke cikin basket ɗin.
Ya riƙe hannunta tare da girgiza kai yana faɗin, "You've already known the rules. Wash your hands before eating." A cikin maganganunsa, kalmar wash kawai ta riƙe. Shi yasa da yayi dogon turanci, sai idan ta ji kalmar wash ta san me yake nufi, wato ta wanke hannunta. Ta miƙa masa hannuwan, alamar ya zuba mata abin da ya saba zuba mata idan za ta wanke hannun. Shi kuma ya zazzaga mata detergent tare da ruwa, sannan ta soma mutsutsuka hannun. Sai da ta wanke su sau 10 har ta ƙosa, kana ya fito da plate tare da buɗe kula, ya zuba mata lafiyayyen fried rice da ta ji kayan lambu gami da hanta. Ai kuwa ko kallon cokalin ma da yake miƙa mata bata yi ba, ta zinduma hannu ta soma ci. Kasancewar shi ko da cokali za ta ci abinci ba ruwan shi, sai ta wanke hannunta. Cikin abin da bai fi minti 3 ba har ta lamushe, tana kuma buƙatar ƙari. Sauran na cikin kula ya juye mata tare da cinyar kaza da baya. Ai kuwa ta cinye tas har da tauna ƙashi murus. Ta kuma ɗaɗɗake gorar ruwan faro ta saki gyatsa, sannan ta jingina da bangon kangon tana mai da numfashi. Shi ko Hamdan tun yana jin mamakin irin abincin da Binta ke ci har ya daina. Dan shi ko kashe shi za a yi, ba zai iya cin kwatan abin da take ci ba. Wani wawan mari ya ji an sauke masa akan fuskarsa, wanda ƙaran marin sai da ya sa Binta firgita daga baccin da ya soma ɗaukar ta. Dan ita haka take, da cikinta ya ɗauka za ta soma gyangyaɗi. Don uban babanka ba na hana ka zuwa wajen nan ba? Ɗan iskan yaro yana so ya jawo mana fitina? Wani ɗan iskan ne kaga yana zuwa inda take idan ba kai ba? To yau sai na ci ubanka. Kuma wallahi dole ka bi su Kulsum ku wuce Abuja. Ba zan iya da iskancinka ba. Ke kuma idan wani abin kika ba wa ɗana, aniyar ki ta biki. Babu abin da zan miki balle an jima da daddare a turo min baƙaƙen aljanu su ga bayana. Ɗana kuma daga yau ba za ki ƙara ganinsa ba, shegiya. Hajiya Saratu mahaifiyar Hamdan ke faɗin hakan tare da jan hannunsa. Da yanan nasa kuma yana kan kwancinsa. Uncle Sauban da ke can gefe tsaye sai aika Binta harara yake. Shi ko Hamdan sai ihu yake yana faɗin shi ba zai koma Abuja ba. Daga nan wajen bola aka jefa shi a mota. Dama already an saka kayansa a cikin mota. Binta ta fito da gudu tana kallon abin da ke faruwa tana kuka. Tana hango Hamdan daga cikin mota yana dukan gilashin yana kallon ta yana hawaye. Da gudu ta shiga bin mota tana kuka, tana ɗaga masa hannu. Shi ma kuka yake yana kallon ta ta gilashin baya yana ɗaga mata hannu. Bata daina bin mota da gudu ba har sai da mota ta ɓace wa ganinta. Haka ta dawo cikin kangon bolan nan tana kuka sosai. Abuja. Wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce shekara 10 ba, sanye da wando fensil, sai wata riga mai matuƙar kyau iya gwiwata. Ta yi fakin ɗin gashinta a tsakiyar kanta wanda ya kasance jajaja, marun marun. Kyakkyawa ce sosai kuma fara ce. Fuskar nan tata ta ci makeup kamar wata babbar budurwa. Hannunta kuwa ta sha zanen lalle. Kallon wata kyakkyawar mace ta da ke zaune akan one seater tana yanke farcenta ta ce, "First love, ya kika ganni?" Wacce ta kira da first love ɗin, ko kallonta ba ta yi ba. A yadda kanta ke ƙasa ta ce, "Looking good." Sautin kukan yarinya ta ji ya karaɗe ɗakin. Da sauri matar ta ɗago ta kalle ta tana faɗin, "Sabrin, me ya same ki?" Sosai Sabrin ke kuka tare da faɗin, "Mom, ko kallo na fa biki ba, balle ki san cewa na yi kyau, kuma na fi kowace mace kyau a duniyan nan. Sai cewa kika yi wai looking good." Baki buɗe Hajiya Saki nake kallon autar tata tare da faɗin, "Me ke damun ki ne, Sabrin? Ta ya zan miki ƙarya in ce kin fi kowace mace kyau a duniya? Ke ma kin san ƙarya kike yi. Kina da kyau, Sabrin, sosai, amma biki fi kowa kyau ba. Akwai waɗanda suka fi ki kyau." No way. Everyone in my school said that I'm the queen of the country. We have wealth, education, beauty and rest. And I'm also the queen of our school. Duk makarantar mu babu wanda ya kai ni kyau. Duk ajinmu na fi kowa ƙoƙari. Daddy na ya fi daddyn kowa kuɗi a makarantar. Ba na son kowa ya fi ni. Ina so in ga na iya komai ta yadda babu kamar ni in the whole world. Sabrin, whole world? Mom ta faɗi cike da tashin hankali da mamaki. Domin kuwa sosai halin Sabrin ɗin ke bata tsoro. Tana da wani irin kishi da ya wuce misali. Ita burinta ta kasance ta fi kowa, babu wanda zai fita. Idan kuwa ko a cikin ‘yan uwanta ne ta ga wata ta fita da wani abu, to fa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙare har sai ta fi wannan da ta fita sannan za ta samu nutsuwa. Sosai Sabrin ke da mugun hali. Hatta mom ɗinta kishi take yi da ita. Ko wani abu daddynta ya siya mom ɗin da ya fi nata, to babu zaman lafiya, sai ita ma an sayo mata. Kuma daddynta ya ɗaure mata gindi, wanda hakan na matuƙar ƙona ran mom. Dan ta tabbata idan Sabrin ta tashi da wannan halin, za ta sha wuya a rayuwa, dan gidan wani zata.
Of course, Mom. Babu wanda zai fi ni a cikin duniyan nan. Komai nawa ne ni kaɗai. Na gode miki da kika haife ni mai kyau.
Mom ta kasa cewa komai, don har ga Allah sosai lamarin Sabrin ɗin ke bata tsoro.
Juyawa Sabirin ɗin tai tana faɗin,
Bari na je site ɗin anti, na san ita za ta min magana da zan ji daɗi. Ta fi ki sona.
Tana gama faɗin hakan ta nufi ɓangaren kishiyar mahaifiyarta wadda ke ƙara dulmiyar da ita. To fa, abokan hira, ga Binti mara gata, ‘yar bola, wadda bata ma san suwaye iyayenta ba, bata san wace ce ita ba, bata san kanta ba, bata kuma da gurin dosa. Ga kuma Sabrin, mai cikakkiyar gata, ‘yar masu kuɗi, ‘yar gayu, kyakkyawa, wadda tafi kowa kyau a duniya a cewarta. Ya kuke gani idan labarinsu ya haɗu da Binti? To ku dai ku kasance da ni a cikin wannan labari mai suna Ba Ni da Gata domin jin yadda za a fafata. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.